Su magabata har da su Ibnu Taymiyyan ka ba su gano hujjan nan da ka gano yau ba, ya kamata ka tambayi kanka. Ko Abu Shamata a wancan lokacin malamin Imamun Nawawi ne. Kuma abin sha'awa, a littafin shi da ya wallafa na inkarin biɗa, alba'ithu ala inkaril biɗi wal hawadithi, a cikin wannan littafin da yana faɗa da biɗa, yana yaƙin biɗa, a ciki ya faɗi cewa daga abubuwan da aka fara a wannan zamanin masu kyau shine irin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Almalikul Muzaffar yake yi. Ya bayanin yadda ake maulidin, ya ce hujjan shi kuwa wannan abin yana shigar da soyayyan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zuciyar mutane. Shi ko Sayyidina Rasulullahi ya ce: "Addibu auladakum ala thalathi khisalin, hubbi nabiyyikum." Sai ya ce ya gano hujja a nan wurin. Sai kai ka zo ka ce ai ni ko kaɗan ban ga hujja a wurin ba. Ai laifin naka ne. Ka tunkirul ainu daw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saqami. Ba ka da idan ganin hujjan ne, ko ba haka ba? Idan ka ne bai kai ya ga hujjan ba, shi yasa baka gani ba. Ba wai dan ba hujjan a wurin bane. Muhammadu ibn Abdullahi ibn al-Hajj shi ma ya ce ya samu ma maulidi hujja a cikin hadisin. Ya ce irin wannan maulidin da ake yi za a iya gano mashi hujja, a samo mashi hujja a cikin hadisin "Zaka yawmun wulidtu fihi". Ibn al-Hajj ya rayu bayan Abu Shamata da kaɗan, ya rasu hijira na shekara 714. Alfasi al-Maghribi ya ce ya samu ma maulidi hujja a hadisin "Zaka yawmun wulidtu fihi". Watan manzan Allah sallallahu alaihi da aka tambaye shi dan me yake azumtar ranar Litini, ya ce ai rana ne da aka haife ni. Sai a ce dan me kai ba za ka yi azumi ba? Wannan me wannan maganan kamar mutumin da yanzu a tafi yaƙi, sai ya ce dan me ba za ka hau doki ba? Ai jihadi addini ne, manzan Allah kuma a doki ya jihadi, dan me za ku shiga igwa? Ji maganan banza. Dan me za ku ɗauki jirgin yaƙi ku ce za ku yaƙi da jirgi, alhali Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl ne? Ribatul khayl Allah ya ce ɗaurarrun dawaki. Eh, ko ya ce maka a'a, ai manzan Allah ya ce alkhairu ma'qudun fi nawasi alkhairu ila yawmil qiyamati, saboda haka da doki dole za a yi jihadi. Allah, yaya wannan mutumin, me sunan shi? Mahaukaci, sai psychiatric, ko ba haka ba? Na saboda haka yan uwa, a wannan jahilci ne shi. In aka ce an yi murna, hanyoyin nuna murna kuma ba a ƙayyade an ce sai ta hanya kaza za ka nuna murnanka ba. Kowa yana da yanci ya nuna murnan shi ta hanyar da ya zaɓa. Ibn Alhaji ne ya gano wannan. To kai kuma wane ne a gaban Ibn Alhaji? Ibn Alhaji ya ce kai ka ce kai. Ibn Taymiyyan kama Alharrani ya faɗa a cikin Iktida'u Siratul Mustaqimi qarara, yace duk mai yin maulidi zai sami lada. Yace idan ya shigar da wasu abubuwa marasu kyau a maulidin yana da zunubi. Wannan ko mai sallah ma ya shigar da abu mara kyau ai yana da zunubin abu mara kyau da ya shigar, ba mai maulidi ba. Ko mai aikin haja, yanzu wai ana cewa a wurin maulidi ana cakuɗa maza da mata. Yanzu dan Allah dan uwa, duk wanda ya je hajji a nan wurin ya san daga cikin taron iskanci mafi muni a duniya da 'yan iska lalatattu suke yi, to taron Mina za a nuna shi ɗaya daga ciki. Duk wanda ya je hajji ya san abin da ke faruwa a Mina in an sauko Arafa. Sai a ce shikenan a daina zaman Mina in an sauko Arafa saboda wannan fasadin da yake faruwa. Fasadin babu kyau, zaman Mina sha'ira ne daga sha'airul Islami. Wannan shine addini. Amma ba ka ce shikenan ana takuda kuma yaushe ne ake takuda? Mata suna zaune a ɓarayinsu, maza suna zaune a ɓarayinsu. Wannan shine ainihin sunnan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To masha Allah. Wannan shine ainihin sunnan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yan uwa. A taƙaice to a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce mai yin maulidi zai sami hujjan wannan maulidin da yake yi a cikin in yana da niyya mai kyau. Hujjan shi kuma hujja ne mai ƙarfi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Bayan Ibn Taymiyyah Irin su Ibnu Abbad Misri sun ce su hujjan da suka gano ma maulidi shine sun gano Ibnu Abbad ya rasu bayan Ibnu Taymiyya da shekara 3, hijira na shekara 730, 730 afwan. Ya ce ya samo ma maulidi hujja a cikin matan nan da ta yi alkawari cewa in manzan Allah ya dawo lafiya daga Khaibara za ta zo gaban shi ta kada duffu, ta murna, ta yi nishadi. Sai na Rasulullah ya ce ki cika bakacanki. To tunda ta yi alkawarin za ta yi murna da manzan Allah, ashe ana murna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi inda ya samu hujja kenan. Ko Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce shi ya samu hujja a maganan azumin Yahudawa na ranar Ashura. Sakhawi ya ce ya samu hujja akan maulidi aikin alkhairi ne. Imam Suyuti ya ce ya samu hujja akan aƙiƙa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ƙara yin kansa yanka, ko da hadisin bai inganta ba amma za a yi istinasi da shi, kuma Suyuti ya kai ya istinasin da shi. Ko Alusi ya ce ya samu hujja a cikin ayan Qur'ani, faɗin Allah subhanahu wataala, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu wa khairu mimma yajma'una. Haka dai a imma gaba ɗaya kowanne zai ce maka ga inda na samo ma maulidi hujja. Sai wani ya zo ya ce wai shi bai ga hujjan ba. To dama ka isa ka ga hujjan ne? Ai baka isa ka gani ba. Ina kake da karatun islamiyya? Da karatun islamiyya ne ake ganin hujja? Wai wani an yi magana ya ce wai ka karanta Islamic studies, Islamic studies da karatun Islamic studies, karatun hand out da shi ake karatu. Karatun da in ka tara mutum in ya karanta Islamic studies ya je jami'a ya karanta, duk ba shi ya bata ilimi ba, ya yaɗa yan iska suka ɗauki kansu daidai da manyan malamai, manyan bayan Allah. Ka yi karatun hand out shafi 15, iyakan karatun kenan, an maka jarabawa ka yadda hand out ɗin a bakin ƙofa, ka dawo a faɗi su Imamu Maliku ka ce hum rijalun wa nahnu rijalun. Ai karatu yana da salonsa, yana da yanda ake yin sa. Saboda yan uwa, gaskiyan magana, maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba sai ni na ce ga hujjan shi ba. Idan muka ce waɗannan malaman masu irin wannan nauyin a tarihin musulunci ga abin da suka ce akan maulidi, ya isa kasancewa in kai baka gani ba dan baka kai ka gani ba ne. Shehu ya ce wa in dallala al-juhalu dal ilmi wal huda fa tafsiruhu dhul jahli laysa bi alimi. In jahili ya zo ya ce wa malamai abin da kuke kai ba daidai ba ne, ai dalili saboda kai jahili ne. Ko in jahili ya ce waɗannan duk malaman ai ba su gane ba, sai a ce eh gaskiya ne ba su gane ba don kai jahili ne, su ko malamai ne. Ko fa tafsiruhu dhul jahli laysa bi alimi. Sai a zo a ce maka ai maulidi ba kyau, haramun ne, wal iyadu billah, wal iyadu billah. Jiya mun yi bayani, da na yi alkawari zan yi bayani mai tsawo amma ba lokaci, akan me ake nufi da haramun a addinin musulunci, menene abu da za a kira shi haramun. Amma a taƙaice mun faɗa ma 'yan uwa ba a ce ma abu haramun sai abin da ya zo da ɗayan uslubai guda shida. Ko dai lafazin haramci ya zo a kan shi ƙarara, ɗaya ne daga ciki. A ce Allah ya haramta, hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri zuwa ƙarshe misali. Ko a'a, Allah subhanahu wataala ya zo ya ce maka Allah ya hana ku yin kaza, Allah ya hana, Allah ya hana. Ko a'a, Allah subhanahu wataala ya zo ya ce maka idan kai kaza zaka gamu da ukuba mai tsanani, ko a yi ma mutum ukuba mai yawa, ko a ranar tashin kiyama za a yi mashi ukuba. To irin waɗannan lafuzan su ne ake ce ma abin da aka aikata su wannan haramun ne. Amma in abu bai zo da irin wannan sigogin ba, malaman musulunci gaba ɗaya ba su kiran abu haram. Abin da suke kira sai su ce wannan abin asali a cikin lamurra gaba ɗaya ibaha, mubahi ne, sai an sami nassi ya ce halal ne ko nassi ya ce haram ne. Mun kawo kisan Ibnu Dakhila jiya, duk Abu Dakhila abin da muka faɗi a ɗauka a ɓabbaka shi akan maulidi. Za a ce ai manzo Allah ya ce kullu bid'atin dalala, wannan kuma kullu kulliya ce ko? Har a wurin shi shi mai maganan kullum ba kulliya ba ce, ko ba haka ba ne? Da inda zaka ce mashi hadda wannan lemun da ruwan nan, zai ce ka gan ku jahilai ba ku gane karatu. Ana maganan abubuwan ibada, ana maganan abubuwan shari'a, kai ka kawo abubuwan al'ada. A ka ce kullu kulliya kuma ka ce abubuwan ibada. Ya ce kullu bid'atin, ya ce kullu kulliya ce. Ka ce mashi lemu da rediyo, ya ce a'a ana magana abubuwan ibada ne ba abubuwan al'ada ba. To da Allah a ina ya gano abubuwan ibada ne ba abubuwan al'ada ba a cikin nassin? Kullu bid'atin aka ce, ya ce kuma kullu kulliya. Saboda ashe in ka natsu ma sai ka gane kullu kulliya ɗaiɗai ne a karatu gaba ɗaya.
Duk kullu, ko in ce jullun inda zaka ga kullu, to wallahi muqayyada ce. A ba su suke cewa Allah na da hannu ba? Allah na da hannu ko? Yana da kafa, yana da kaza. Wani su ma ya ce a yafe mashi abu ɗaya, amma sauran duk a tambaye shi zai faɗi na Allah yanda yake. Wal iyazu billahi. To yanzu irin wannan mai wannan magana, sai aka zo aka ce kullu shay'in halikun illa wajhahu. To kaga aqidan shi hannun Allah zai mutu a ranar, kafan Allah zai mutu, wal iyazu billahi. Ko ba haka ba? Zai halaka, sai fuska kadai zai rage. Ko da aka ce tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiha, shikenan ashe har aljanna da wuta za ta dammara. Rihun fiha azabun alim ɗin nan, komai da komai, saboda kullu shay'in ma aka ce. Kuma dan uwa ka duba mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma Abu Dharr. Abu Dharr sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah. Hadisin na cikin Sahih Bukhari. Yace ma azallatil hadra'u wala aqallatil ghabra'u asdaqa lahjatin min Abi Dharr. Sama bata inuwanci, ƙasa bata ƙunshi wanda ya fi Abu Dharr gaskiya ba. Manzo Allah mana duniya shi ma yake faɗi. Kai ka san akwai magana cikin itlaqin nan, ko ba haka ba? Hadisi ne a Sahih Bukhari. Sama bata ƙunshi, bata inuwanci, ƙasa bata ƙunshi wanda ya fi Abu Zarr gaskiya ba. Ko manzan Allah na duniya, ko ma baka ce su Abubakar Siddiq radiyallahu anhu suna duniya ba, a'a, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fa yana duniya yake faɗin wannan magana. Saboda haka ashe kaga wannan itlaqun ne muqayyad. So duk wani itlaqi da ka gani, to akwai kaidin da zai kayyade shi. Saboda haka kullu bid'atin dalalatun, tun daga zamanin sahabbai da kansu suka fara kayyadewa. Muka ji Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa ni'matil bid'atu, sai mu gana shi bid'o'in akwai ni'mat, akwai bi'sat. Ko Imam Shafi'i ya zo karara a cikin al'ummu a muqaddima yayi bayanin cewa bid'o'i kala kala ne, akwai mahmuda, akwai mazmuma. Ya danganta da yaya bid'ar ta dace da sunna ko ya ta saba da sunnan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Izz ibn Abdussalam da ya zo ya kasa har biyar. Ko ya ce akwai wajiba, akwai mustahabba, akwai mubaha, akwai makruhiya, akwai haram. Saboda haka yan uwa, ashe ba dukkan bid'a, ba kullu bid'atin dalala a wannan fahimtar gaskiya fahimta ne wanda babu wani daga cikin magabata wanda ya yi shi. Fahimta ne wanda wasu suka kirkira, kuma su kansu ba su kan wannan fahimtar. Na san kun san ba su kai, domin duk yawanci masu wannan da'awa in ka tambaye su, wai shin da Allah karatunka dan Allah ne, addini ne, ilimi, neman ilimi, ko ba addini ba ne? Zai ce maka addini ne. To wai da Allah karatun nan da kake ta kwakwatu da shi, a ina ka je ka samo shi ne? A wace jami'a? Kila zai ce maka ya je jami'an 'ya'yan Saudi ne da suka je suka dasa a garin Madina, ko ya je jami'ar kaza ko jami'ar kaza. Shin da Allah su sahabban manzan Allah a wace jami'a da wace jami'a suka fita ne? Da Allah. Ko shi karatun ba addini ba ne, ba ibada ba ne neman ilimi. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, ba addini ba ne neman ilimi. Zai ce maka a'a, ai process din shi neman ilimin a ainihi shine farilla, process kuma mutum zai bi hanya. A to shi kuma soyayyar manzan Allah da murna da manzan Allah a ainihi ba farilla ba ne, process mutum ya bi wanda ya ga zai dace. Saboda Allah jama'a, na saba ji a bakin ku ana ba da misali da su musabakan Qur'ani da ake yi ko musabaka inji Shehu Tahir radiyallahu anhu da makamantan waɗannan abubuwan ko? Saboda haka abubuwa ga sunan ba iyaka ne, sai in ka duba ka natsu sai ka ga duk in ka ji an kakala wuya ana kullu bid'atin dalala, to an girmama manzan Allah ne. An girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne a wurin, sai ka ji an fara kullu bid'atin dalala. Amma in abin ba su gano girmama manzan Allah a ciki ba, to za a ce a'a, wannan ai ba komai, wannan kaza ne, wannan kaza ne, a kakkare. Allah ya kare mu, Allah ya ganar da mu. A to masha Allah, to ga tambayoyi da yawa, kuma mafi muhimmanci shine amsa tambayoyin saboda za a yi magana.